أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin na Africa TV 4, a kan wannan gidan talabijin na Africa TV Channel, kan wannan tasha ta Africa TV 3, muna sake muku maraba da sake saduwa a cikin wani zagaye na shirin da muke da shi na musamman ga wato a wannan lokaci na hajji, wato lafiyar mahajjaci. Wannan shiri na lafiyar mahajjaci shiri ne da ke duba cikin shirye-shirye da mahajjaci ya kamata ya yi na don tabbatar da kiwon lafiya a lokacin da yake yin wannan tafiya ta ibada har lokacin da zai dawo, da kuma wasu barazana na kiwon lafiya da mahajjaci zai iya samun kansa, da kuma wasu daga cikin shirye-shirye da gwamnatin ƙasa mai tsarki take yi don shawo kan matsaloli na kiwon lafiya da ake samu da shekara. To a shirin da ya gabata da kuma sauran shirika mun yi bayani akan wato shirye-shirye, wato irin barazana da za a iya samu tun daga kan yanayi na aikin hajji, da kuma bayani da muka yi na cewa lokacin aikin hajji yakan matsa ne wato da kwana 10 ko kuma kwana 11 a duk shekara. Saboda idan ka duba kalanda ta Bature da kuma kalanda ta hijira ta addinin Musulunci, za ga cewa akwai bambanci na kwanaki, wato 10 zuwa 11, wanda hakan ya saka hajjin duk shekara yakan matso da kwana 10 ko kuma kwana 11. To a ci gaba da bayanan namu, mun dubi abin da ya shafi wato barazana da matsalolin kiwon lafiya da aka dinga samu a shekarun baya, wanda hakan ya biyo ne bincike mai tsanani da aka yi akan irin cututtuka da mahajjata suke samu da kuma yanayi na kiwon lafiya mahajjata ke tsintar kansu a ciki. Mun yi bayani akan abin da ya shafi wato cuta ta sankarau wacce take shafan ƙwaƙwalwa, wacce kuma har takan iya wato gaiga mutum ya rasa ransa, da kuma mun yi magana akan tarin fuka, da kuma mun yi magana akan cututtuka da suke shafar wato magudana ta numfashi ko kuma sashen numfashi na jikin ɗan adam, kamar pneumonia da influenza da mura mai tsanani da sauransu. To a ci gaba da bayanin yau za mu duba abin da ya shafi wato ci gaba da bayani akan ita tarin fuka, ta inda muka yi bayanin cewa mafi yawancin mahajjata sukan zo ne daga ƙasashe da suke da wannan cuta da yawa. Kamar nan nahiyar Afirka nahiya ce da wannan cuta take da yawa, wato har ma inda wato hukumar lafiya ta duniya ta fito da matsalolin kiwon lafiya guda uku wanda suka zama alaƙaƙai ga wannan nahiya, wanda a ciki tarin fuka yana ɗaya daga ciki. Kuma cuta ce da take ɗaukar lokaci kafin ta nuna kanta. Hakan shi ya saka akwai barazanar mutum na ɗauke da ita ya iya tafiya da ita wani guri ya je kuma ya yaɗa ta, wanda bincike na kiwon lafiya ya nuna cewa taro na aikin hajji yana ɗaya daga cikin wurare da ake samun irin wannan. Ko kuma mutum ma ya je wanda ba shi da ita ya ɗauko ta daga ƙasa mai tsarki ya je ya yaɗa ta, ya kai ta zuwa ƙasashen da mutane suka fito. To bayan ga cuta ta tarin fuka akwai kuma cuta ta wato ruɗewar ciki da gudawa. Ita ma an samo ta ne saboda wato, amma yawanci abun yakan fito ne daga sakaci na mutane, saboda mutum za ka ga ya yi amfani da bayan gida ba zai wanke hannunsa da kyau ba, ko kuma ba zai wanke hannunsa kafin ya ci abinci ba, ba zai wanke hannunsa bayan ya ci abinci ba, da kuma cin abinci wanda yake a buɗe da sauransu, wanda wannan sun ka jawo matsala babba ta kiwon lafiya abin da ya shafi ruɗewar ciki. Kuma an yi ƙoƙari iya ƙoƙari domin a samu a shawo kan wato wannan matsala, musamman ma ta ruɗewar ciki da kuma jawo gudawa, wanda ita matsalarta takan iya kaiwa mutum ya rasa ruwan da ke cikin jikinsa. Kuma kamar yadda muka sani, ruwa shine rayuwa. Idan ruwan jiki ya ƙare, to mutum zai iya fuskantar barazana ba kaɗan ba, wata har a wasu lokutan mutum ma yakan rasa ransa gaba ɗaya.
To amma wannan shawo kan wannan matsala tana buƙatar wato a tashi tsaye, sannan kuma tana buƙatar haɗin kan shi kan shi mahajjaci, saboda abu ne da ya shafi kiwon lafiya, a koyar da mutum ya kamata ya kare kanshi da sauransu, wanda in Allah yarda a cikin zama na gaba za mu yi bayanai sosai masu zurfi abin da ya shafi wannan. Sannan kuma bayan cututtukan da suke iya yaɗuwa daga mutum zuwa mutum, akwai kuma cututtukan da su wato ba sa iya yaɗuwa, ma'ana ba su iya tsallakawa daga mutum zuwa mutum, wanda sun hada da yawanci a lokacin hajji abin da ake samu shine cututtukan da suka shafi zuciya da kuma magudanan jini. Saboda me? Wato idan ka dubi hajji yana ɗaya cikin ɓangaren ibadu da ke buƙatar wato motsi na jiki. To kuma ci gaba na zamani da ya kawo mu wato na kasala da lalaci a kun mutane, za ga mutum wani ma bai taɓa motsa jikin shi ba sai shekara shekara a lokacin aikin hajji. To irin wannan da kuma wasu suna da dama ciwo na ciwon zuciya da magudanan jini, wasu kuma a'a ba su da shi, to amma suna da abubuwan da za su iya kai su wato ga samun wannan cututtuka, misali ƙiba, rashin motsa jiki da sauransu. To wannan ma yakan zama barazana a lokutan wato aikin hajji, abin da wato bincike na kiwon lafiya ya nuna. To a lokacin da a shekarun baya an samu har zuwa kashi 43 na mutanen da suka rasa rayukansu, suna rasa rayukansu ne saboda cututtukan da suka shafi wato ɓangaren zuciya da magudanan jini. Sannan kuma bayan wato wannan cuta da ta shafi a ɓangaren zuciya, akan samu zafi. Kamar yadda muka yi bayani a baya, ƙasar Saudiyya ta faɗo ne a ɓangare na duniya wanda yake da zafi sosai, wato ɓangare da yake kusa da rana, kuma kusan kasancewa ta kusa da rana ya saka hasken rana da yake isowa zuwa wannan gurare yana da yawa. To kuma za ka samu wato mahajjata da suke zuwa daga wannan ƙasashe sama da 140, mafi yawancinsu da yawa za ka samu wasu sun zo ne da ƙasashen da imma babu zafi sosai, imma kuma zafin bai kai wanda ake samu a wannan ƙasashe na Saudiyya ba, kasancewarta guri ne na Sahara. To akwai zafi yakan kai wato wata daraja ta inda jikin ɗan adam ba zai iya jurewa ba, musamman ma wanda ba ɗan gurin ba ne. Kamar yadda muka sani, jikin ɗan adam yana da wato tare da yake yi ma idan zafi ya yi yawa, mutum zai yi gumi, wato sannan a magudanan jinin shi za su buɗe saboda ya fitar da zafi daga jikin shi da dai sauransu. To wannan zafi idan ya kai wata daraja da jikin mutum ba zai iya jurewa ba, to akan samu matsala sosai da sosai. Wannan zafi sai ya juya ya zamto illa ga mutane, wanda har wani zubin yakan yi barazana ga rayuwa sosai. Amma kwanakin nan saboda ci gaba na wato tafi da iska da kuma wato fito da kayayyakin sanyi ya saka wannan abu takan ɗan ragu sosai da sosai. Sannan kuma zafin yakan shafi mutane idan suka shiga guri mai cunkoso sosai da sosai, da kuma gurin da iska bata juyawa, wato gurin da iska bata motsi, saboda iska idan tana motsi takan taimaka sosai sosai wajen tafiyar da zafi. Amma in mutane suka samu cunkoso, idan dai babu isasshen wato tare na abubuwan da za su tafi da iska, su samu iska ta zagaya tsakaninsu, to tabbas suna cikin barazana ta kiwon lafiya. To bayan ga zafi ana samun kuma, kamar da muka bayani a baya, abu matsaloli da suka shafi wato cunkoso ta mutane. Za ka ga ana samu a tattake mutane, rauni wato na jiki kenan wanda yake faruwa, tunda wannan cututtuka suna cikin jiki ne, amma rauni kan taho ne daga waje ya samu mutum. Misali wani ya faɗi, za ga wani yana tafiya ko yar jakar shi ta faɗi ko wani abu, a lokacin da ya sunkuya zai ɗauko, to da ke taro ne na mutane da yawa, to kuma sai ga cewa an ture wannan mutum. Idan kuma ya kai ƙasa, idan ba Allah ne ya taimake shi ba, sai a tattake shi, wani ya ji rauni, wani har ma ya ji wato raunukan da za su iya kaiwa ga har ya rasa rayuwar shi. Sannan kuma mun yi bayani a baya cewa mafi yawancin wanda suka fi samun wannan matsala, suka fi shan wahala da abin da ya shafi turereniya da tattakewa, su ne tsofaffi, wanda bayanai da aka tattara a shekara ta 2007 cewa kashi 25 Na mahajjatan da suka je a wannan shekara sun wuce shekaru 65. To haka ya saka suna da jikinsu bai kai na samari ba gaskiya, masu ƙarfi a jika. To wannan kashi na mutane suna cikin wanda suka fi samun babbar barazana ta kiwon lafiya a lokacin da ake aikin hajji na ibadu. To bayan ga haka za ka ga cewa abin da ya shafi bushewa ta jiki, kamar yadda muka yi bayani, ruwa yana da matuƙar mahimmanci sosai da sosai a jikin mutum, saboda ruwa shine rayuwa. Mutum zai iya ɗaukan sati har fi ma bai ci abinci ba, amma daga inda mutum ya kai kwana 3 da sauransu bai ci abinci ba, to gaskiya za a bai sha ruwa ba, to gaskiya yana cikin babbar barazana. To bayan ga kuma bushewar jiki za ka samu kuma wannan ma fa ga mai lafiya kenan. To ina ga kuma mutanen da ba su jin daɗi, musamman ma wanda yake da sananne ne wajen cuta ta wato zuciya, to za ga cewa yana samun matsala. To amma akwai kashi da mutane guda uku wanda su suna cikin matuƙar barazana ba kaɗan ba, wanda su ne wanda suke da cuta ta sashen zuciya da magudanan jini, da kuma wanda suke da cuta ta sashen wato hanta, ta inda jikinsu baya iya niƙa abinci wanda suka riga suka ci don a samu isasshen amfani da shi, da kuma sashen abin da ya shafi ƙoda, saboda ƙoda ita tana tace jini ne ta fitar da wato abubuwa masu cutarwa da kuma wanda jiki baya so ya riga ya gama amfani da su, to yakan fidda su. To a lokacin hajji wanda suke da matsaloli imma na kiwon lafiyar zuciya, imma na hanta, imma na ƙoda, to sukan samu barazana sosai da sosai, wanda hakan idan dai ba wani taka tsantsa aka yi ba, kamar yadda za mu ga wato shiri da gwamnati take da shi na wajen taron wannan matsaloli, to sai ga mutane sun shiga babban wato hatsari. To kashi na ƙarshe na wannan bayani, za mu yi bayani akan shiri da gwamnatin ƙasa mai tsarki take da shi na da take duk shekara na wajen wato tarar matsaloli na kiwon lafiya da ake da su, kuma a gurguje za mu duba su. To za ga cewa a lokacin hajji Saudiya tana da wato guda asibitoci na zamani guda 7 wanda za su iya ɗaukar, suna da komai da ake buƙata na kiwon lafiya, akwai su guda 7 a tun a dama kenan, wanda suna da gadaje guda 2,070 wanda za su iya tare duk wani kiwon lafiya da za a iya samu na matsala, wannan asibitoci za su iya wato kula da shi. Kuma wannan an gina su ne musamman na saboda kiwon lafiyar aikin hajji wato a shekarun da suka wuce. To amma daga shekara ta 2009 zuwa abin da ya matso, an samu ƙarin wannan asibitoci sun koma guda 24. Wannan asibitoci na zamani ne, suna da wato wurare za su iya ɗaukan mutum 4,964. To duk wata kiwon lafiya da za a iya samu ko wata barazana, wannan asibitoci a shirye suke domin su tafi da wannan wato su tari wannan kiwon lafiya. Sannan kuma za a ga cewa akwai gurare na kiwon lafiya na farko da ake yi kafin ka isa zuwa asibiti, akwai guda 136 wanda gwamnati ta tanadar da su saboda hajji. Sannan kuma akwai ma'aikata cikin dubunnai wanda masana ne, ƙwararru ne a wajen kiwon lafiya wanda gwamnati ta tanaje su saboda me matsalolin da za a iya samu a kiwon lafiya a lokacin hajji idan mutum ya isa Saudiya kenan. Sannan kuma a zama na gaba za mu yi bayani wane shirye-shirye ne na kiwon lafiya mutum ya kamata ya yi kafin ya isa. To da fatan dai saboda wato matsala ta lokaci anan za mu dasa aya. In Allah yadda a zama na gaba za mu ci gaba da wannan bayanai akan shiri da gwamnatin ƙasa mai tsarki take yi na wajen tarar wato da kuma tabbatar da kiwon lafiyar mahajjata. To anan za mu tsaya, Allah ya haɗa mu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com.
Facebook
www.facebook.com/africatv3.
Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.